Yaushe za a dawo da wutar lantarki a arewacin Najeriya? TCN ya yi bayani. Kamfanin Rarraba Wutar Lantarki (TCN) ya yi bayani ga 'yan ƙasa kan halin da ake ciki bayan katsewar wutar lantarki a Arewa. TCN ya bayyana cewa tun a ranar Lahadi da wuta ta ɗauke injiniyoyi suke ta ƙoƙarin samar da mafita kan lamarin har zuwa yanzu. Ɗaukewar lantarki ta shafi jihohin Arewa maso gabas da wasu sassa da dama na arewacin Najeriya tun ranar Litinin da asuba. Kamfanin Rarraba Wutar Lantarki na Ƙasa (TCN) ya yi bayani kan halin da ake ciki bayan ɗaukewar wutar lantarki a yankin Arewa. Tun ranar Litinin da asuba wuta ta katse a yankuna da dama inda al'umma suka koma cikin duhu. Legit ta tattaro bayanan da kamfanin TCN ya yi ne a cikin wani saƙo da ya wallafa a Facebook a safiyar ranar Talata. Halin da ake ciki bayan ɗauke lantarkin. Kamfanin TCN ya bayyana cewa tun da aka samu katsewar lantarki suka turo injiniyoyi domin shawo kan matsalar. Sai dai cikin rashin sa'a tun da suka fara ƙoƙarin shawo kan matsalar ba su gano bakin zaren ba kuma sun ci gaba da ƙoƙari a safiyar ranar Talata. Kamfanin TCN ya ba 'yan Najeriya haƙuri. Kamfanin TCN ya bayar da haƙuri kan katsewar wutar lantarki ga gwamnatin Najeriya da duk 'yan ƙasa. TCN ya tabbatar da cewa zai dawo da wutar lantarki a jihohin Arewa da zarar ya gano matsalar da kammala gyara. Jihohin Arewa da ba su da lantarki. Rahotanni sun nuna cewa katsewar lantarki ta shafi dukkan jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Haka zalika kamfanin TCN ya bayyana cewa lamarin ya shafi yankuna da dama a arewa maso yamma. Abin bai tsaya a nan ba, ya wuce har yankin arewa ta tsakiya inda al'umma suka shafe sama da sa'o'i 24 babu lantarki.